Uku Bala'i kashi na 24. Fitsari fa Goggo Marka, ta sake faɗi tana kwashewa da dariya a lokacin ta lura ikon Allah. Tana faɗi tana mai juya zanin nata wadda ya jagab. Kai Goggo, haka kike da tsoro ashe? Har na fiki dauriya ma. Harara ta galla mata. Ke da Allah jaye, wahala ba daɗi gare ta ba, kuma ai tsoro halas ne. Wallahi yanzu macijin nan ya gafarta min saran nan, ai sai dai inda ya gaftara min saran nan sai buzuna. Kin ga tashi mu bar wannan azababben dajin kafin almatsotsan cikinsa su sauka a kanmu, mu bani mu lalace. Ta faɗi haka tana tattare zaninta da ya jagab, takalminta ma a hannu ta tattara shi tana mai dube-dube. Tafiya suka yi sosai kafin su fito hanyar da zai kai su bakin titi. Nan sai da suka zauna suka huta sosai. Hafsi sai faman kwakwazo take, ita ta gaji, bayanta kamar zai karye. A haka take ta duban ragwantan Goggo Marka da ta yi. Ke dai akwai sakakkiya wallahi, na ɗauka duk ke ake yi wa wannan wahalar ɗin, amma kin ishi mutane da ihu kin gaji. Turo baki ta tana kau da kai a hankali ta miƙe daga zaman yan borin da ta yi. Ganin Goggo Marka ta ɗauki hanya ko magana bata mata ba, suka yi tafiya mai nisa kan su isa bakin titi. Goggo Marka ta fara neman tsayar da mai tasi domin shiga. Kowa idan ta tsayar ta sanar da shi inda za ta, sai dai ya ce mata a'a. Tun tana tsaye har ta fara gajiya ba su samu mai tasi ba. Ita kuwa Hafsi sai faman gefe tana nan, tana can gefe kai sai faman numfarfashi take. Da Allah taimaka, dan Allah taimaka. Ta yi magana lokacin da wani mai tasi ya yi slow daidai su sun gama jiki, sun gama jiki na bare ta isa gare shi. Gwada za ka kai mu don Allah. Duban ta yi kafin ya dubi Hafsi. Iyaka ta ƙauyen mutum ɗaya, ba zan shiga har Gwada ba. Ware ido ta yi tana mai yin ƙasa da murya. Don Allah taimaka, wallahi mun jima a nan ba mu samu abin hawa ba, mun gaji, ga rana, ga jikata can ma a zaune tana faman numfarfashi. Ya dube ta sosai ya ƙara duban Hafsi a hankali. Nawa za ku bayar? ₦100 za mu baka. Ya tsuke fuska lokaci guda. Ba zan shiga Gwada ba, sai dai na sauke ku a mutum ɗaya, ku nemi wata motar ta ƙarisar da ku. Ƙara kashe murya ta tana ƙoƙarin masa magiya kawai yayin da ya tare ta da sauri. Allah gaskiya ne, ni ba zan shiga Gwada ba, iyakaci na na kai ku mutum ɗaya, in ba kwa so na yi gaba. Shiru ta tana tunani kafin ta juya ta dubi Hafsi wadda ta zuba musu ido tana jin komai. Gyaɗa kai ta yi alamun su je kawai, da babu gara babu daɗi. A saka a baka ya fi a rataya. A haka suka ɗunguma a cikin motar. Gwaggumar ka sai faman tsaki take. Ta yi gunaguni wai ɗan tasin nan shi ba shi da tausayi, tana tsohuwa amma ba zai taimaka mata ba. Gashi ya tsula musu kuɗi, babu wanda ya kula ta. A haka ta ƙaraci maganar ta ta yi shiru. Aka kai su har mutum ɗaya inda suka sauka. Ba su fi minti 2 ba aka samu motar Gwada. Nan ma sai da aka kai ruwa rana da Goggo, domin direban ya lura yar son banza ta, bata san shi kuma ya fi ta son kuɗi. Wajen son kuɗi ko ba Kano haka ya gan shi ya bar shi. A haka suka shiga mota tana ta mita, shi ma da yake masifaffe ne yana ta nashi masifan yana haɗawa da yaren Yarbanci. Ya yi ta masifa, abu da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kamar cin ƙwan makauniya. Ganin da ta yi ya zage ta ne, ya zage sai surfa mata ruwan bala'i yake yi ne, ana ba ta haƙuri amma ina. Nan kuwa ya ja birki ya ce ta fice masa daga mota, ba zai kai ta ba. Kai kam an yi watsatsen ɗa wallahi wallahi, ɗan baƙin mugun abu. Ta yi magana a zuciyarta a fili kawai ta yi laƙwas. Ganin hakan ya sa sauran fasinjoji ba wa direba haƙuri, ya ja motar nan yana faman jan tsaki kamar harshensa zai katse. Farko kenan daga cikin littafinmu mai taken Uku Bala'i kashi na 24. A can wata alƙarya za mu ci gaba da labarin namu bayan na je hutu rabin lokaci, haɗi da shan shayin 'yan Indiya da kuma cikina da ke kiran Ciroma. To wannan takaitacce kenan. A ranar 9 ga watan 5, a wata ƙaramar alƙarya, tun daga nesa za ka hango tsilli-tsilli na tamfol ɗin da aka kakkafa su kamar ɗakuna. Wani saman tamfol ɗin kuma akwai wuta wanda yake kafe a kai. An rubuta sunan Malik bin Yazid da rubutun Arabic. Wajen ya yi tsit kamar babu kowa, sai mashina ne da suke ƙaran da suke ta tashi a wajen. A tsakar wajen, kowane tamfol ɗaya kuwa an kewaye shi da ginin dutse ne wanda ya kusan rufe shi. Gefe guda kuwa kowane tamfol ɗin Akwai ɗaya wadda ya fi kowanne sauran da kowanne girma da faɗi nesa ba kusa ba. A can na hango shi zaune yake, jikinsa da baƙar jallabiya, fuskansa da cike da ƙasumba, ga wani gemun da ya ajiye, ya naɗe kansa da farin rawani sai mai laushi, idanuwansa jajaye ne, fuskansa a ɗaure ta mau kamar bai taɓa dariya ba. Gefensa kuma wasu bindigogi ne ƙiran AK-47 guda biyar. Duban mutumin da ke durƙushe a gabansa ya yi da wani irin kallo mai razanarwa ga wadda aka yi shi, ya fara faɗin: "Baba Bizi, na yi maka gargaɗi na farko kuma na ƙarshe. A wannan alƙaryar ban taɓa samun matsala da duk iyalan ƙungiyar nan ba, sai a karo na uku kenan ina sanya ka aiki kana bani matsala. Ban san me kake nufi ba. Ya kamata ka sani wannan alƙaryar da ka shigo ba sassauci a cikinta, sannan ba a saka mutum aiki ya ƙi. Rayuwar sai da rai ce muke yi a wannan sansanin. Wannan sansanin rayuwa ce ko mutuwa. A wannan harkar ka yi kawai ka zamo shahidi." Ya ƙarishe maganarsa yana mai ɗago ɗaya daga cikin bindigun da suke gefensa kafin ya ɗaga ta zuwa sama shashin da ya ɗaga ta zuwa shashin da kuka yake tashi. Lokaci guda sai ji kake durum, komai ya ɗauke, kukan nan can gefe guda ya yi shiru, gefe guda kuwa kansa ya yi fata-fata, ƙafafuwansa sai motsi suke yi kafin su ƙame lokaci guda. Wani ƙyalle ya ɗago yana mai goge jinin da ke jikin bindigar kafin ya sake wani murmushi mai zafin gaske yana duban Baba Bizi da yake sunkuye, jikinsa a sanye da jallabiya, kansa da rawani, fuskansa cike da kasun ba za ka iya gano asalin fuskarsa ba saboda tulin suman da ya tara. "Ka sani ba zan yarda da wannan gangancin naka ba, domin kuwa a kowane lokaci zan iya ɗauke ka daga duniyar nan kamar yadda na ɗauke wancan yarinyar da take wa mutane ihu." Har izuwa wannan lokacin Baba Biji bai dube shi ba, kansa na ƙasa sai faman jan numfashi yake. Motoci ne ƙirar Sharon suka shigo wajen a jere a guje guda uku, kowacce da tuta a jikinta. Tun gefe guda suka yi fakin kafin su fara fitowa da ɗaiɗai, kowanne daga cikinsu fuskansa a yane, ba ka iya gane su, hannayensu ɗauke da manya-manyan bindigogi waɗanda da ɗaya daga cikinsu ne ya fara takowa ya iso gaban shugaban nasu inda yake zube, ya zube a ƙasa kamar zai masa sujjada, ya ce: "Ya shugaba, mun kammala komai." Gyaɗa kai ya yi kafin ya ɗaga kai yana kallon yadda ake fito masa da mata matasa daga cikin motoci, jikinsu sanye da kaya iri ɗaya. Kallo ɗaya za ka yi musu ka gane 'yan makaranta ne. Wacce fuskar ta ke cike da tsoro, wadda wasu ma sai rusar kuka suke yi. Murmushin gefen kunci kawai yayi kafin ya miƙe akan ƙafafuwansa ya taka kamar wani mai ji da sarauta da mulki ya isa wajen. Zuwa daidai lokacin an gama ciro su, wadda aƙalla za su kai su 100 da ‘yan kai. Aka jera su akan layi, ya fara bin su ɗaya bayan ɗaya yana kallo yana ƙara faɗaɗa murmushinsa akan fuskansa. Kun tabbata dukansu kuka kwaso mini ko?" Duban juna suka yi dukansu kafin su gyaɗa kai alamun eh. Ɗaya daga cikinsu ne ya ɗora da cewa: "Ya shugaba, yanzu haka ma ƙauyen Sarwadi mun tayar da shi, babu wani wanda yake raye a cikinsu." Murmushi kawai ya ƙara faɗaɗa a fuskansa kafin ya sa hannunsa ya fisgo ɗaya daga cikin matan nan wacce ta kasance ita kaɗai ce mace mara hijabi da kuma cikakkiyar sutura sosai. Ya damƙo gashin kanta ya ja kafin ya yi hurgi da ita, ya baje ta baje a ƙasa gami da sa ƙara. Razananniyar ƙara ta sa mai sauti baki ɗaya sauran ma suka shiga ihu, su ma suna ƙoƙarin tarwatsewa. Da sauri suka ciro, ya fisgo bindiga daga hannun yaransa ya shiga sakar musu wuta cikin zafin nama, suka zube a ƙasa. Kafin wani lokaci duk rabinsu ya bazar da su a ƙasa, sauran kuwa sun takure waje guda. Wasu ba su daina gudu ba, sun yanki cikin daji suna ta faman ihu da kururuwa. Dariya ya sa kafin ya dubi sauran yaransa: "Kar ku kuskura ɗaya daga cikin waɗancan da suka yanki cikin dajin nan su sake numfashi a doron ƙasan nan. Ina son kafin nan da mintuna kaɗan na ga gawarwakinsu a nan." Kafin ya dire kalamansa sun falla da gudu sun yanki daji. Sauran ba su tafi ba, wanda ba su tafi ba ya dube su: "Ku kwashe duk waɗanda suka mutu ku zuba, wayyo Allah. Ku kwashe waɗannan ku zuba musu sarƙa." Yana faɗan haka ya juya ya dubi wacce ya damƙe ta, ya damƙi gashinta ɗazu, sai faman kuka take, jikinta na kyarma, idanuwanta sun kaɗa sun yi jajir, gefen kanta yana zub da jini inda ta bugu.
Ta bugu sosai. Ya iso gare ta ya ɗan rankwafa yana mai sakin murmushi kafin wani lokaci fiskan shi ta canza ta koma wata kala ta daban na tsananin rashin imani da tausayi. Kanta ya sake kai hannu ya cifka yana miƙar da ita kan ƙafafuwanta. Ihu ta sake game da rushewa da kuka. Wani irin zafi da raɗaɗi da zogi take ji wadda duk wata ƙafa ta sumar gashi guda da yake fitowa a jikinta sai da ta ji ta. Jikinta yana canzawa kamar ba nata ba, ji take kamar ba a duniya take ba, kamar wata duniya ce ta azaba take ji ita kaɗai take cikinta. Haka ya ja ta a ƙasa tana ihu tana komai har ya kai ta zuwa daidai mazauninsa. Har lokacin Baba Biji na durƙushe a inda ya bar shi, ya cilli da ita a waje guda kafin ya zaro bindigansa ya saita goshinsa. In har kika sake na ji wani abu mai kama da kuka, sai na tarwatsa miki kanki a yanzun nan. Yana faɗan haka ya tamke fiskansa cikin wani irin yanayi na rashin tausayi da imani. Ɗago idanuwanta ta da take jin su kamar ba nata ba, sun kaɗa sun yi jajir, jijiyoyin kanta duk sun fito ruɗu-ruɗu. Abinka da farin mutum, baki ɗaya jikinta yare ne ya yi jajir. Waje guda ta haɗa jikinta ta dunƙule, zuciyarta na ƙara duka na tashin hankali mai girman gaske. Ba abin da take tunowa sai yadda aka ci zarafinsu, aka keta musu mutunci a gaban idanuwansu, aka yanka iyayensu a gaban idanuwansu, aka banka wa ƙauyensu wuta, garinsu da suke zaune cikin kwanciyar hankali. A lokaci guda kuwa an canza musu rayuwarsu, an ƙasƙantar da su, an mai da su kamar dabbobi. Dabbobi ma sun fi su daraja da kima. Bata san yadda za ta ce ba rayuwarsu, bata san ya za ta kira waɗannan mutane ba. Sosai take hango salon da suka shigo musu da shi gari na tsawon sati 2 suna nuna musu, sun daɗe suna nuna musu cewa su ɗin na Allah ne, hanyar tsira suke nuna musu. Sai da suka saki jiki da su lokaci guda suka fito musu da ƙudurinsu da kuma manufarsu. Wani kuka ne ta ji ya kubuce mata, lokaci guda ta kai hannunta ta toshe bakinta, amma duk da haka sai da kukan ya fito wa jirinsa idonta ta yi cikin sadaukarwa. Jira kawai take ta ji alburushi ya ratsa tsakanin kwanyarta, inda ta hango yadda gabanta yake ta damewa, yadda a gabanta aka danne mahaifinta, a gabanta aka danne mahaifinta, aka danna masa wuƙa a ƙirji, aka soka masa a maƙoshi. Tana kallon yadda suka mai da shi kamar wani kare, suka dinga bol da gawarsa har sai da suka ga numfashinsa ya daina motsi kafin nan su raba shi da ran shi bayan sun cinna ma gidansu wuta. A haka wasu zafafan hawaye ne suke sauka a ƙuncinta. Lokaci guda ta ji ana ɗauke mata su a hankali. Ta buɗe idanuwanta da take ji kamar za su zazzago ƙasa saboda raɗaɗi da zogi da ta ji suna mata. Wani razananniyar ƙara ta sake ganin wanda yake gabanta. Lokaci guda ta dunƙule waje guda, jikinta na faman kirma, idanuwanta na kansa. Tsanarsa ne ta ji yana ƙara tsarguwa a kowane shashi na jinin jikinta. Sosai take faɗin duniyar nan babu wanda ta tsana kamar sa. Roƙon Allah take ya ɗauki ranta da wannan bala'i da take ciki. Roƙon Allah take da ya raba ta da wannan mugun azzalumin wadda bai san imani da tausayi ba a zuciyarsa. Dama kin daina wannan kukan, domin kuwa yanzu rayuwa ce kawai za ta sauya miki, duniyar ki za ta canza, komai naki zai canza. Ki sani wannan wata duniya ce da za ki fara rayuwa a cikinta, wadda za ki kasance har zuwa lokacin da na yi ra'ayi ko niyyar rabuwa da ke. Hannu ya kai a ƙoƙarin shi na shafe fuskanta a karo na biyu. Da sauri ta ja baya, gabanta na sake bugawa. Lokaci guda ta fara ƙanƙame jikinta tana haɗewa waje ɗaya. Ki kasance da Malik bin Yazid a duniyar ki sabuwa. Zaro ido ta yi waje kamar za su faɗo ƙasa saboda birkicewa da rikicewa da razana duk suka gauraya a lokaci guda a gare ta. Zuciyarta ta ji ta sauya bugu, numfashinta ya fara fisga cikin tashin hankali da take ciki. Jinin jikinta ya fara sauya tafiya, suna yin ƙasa suna tsayuwa cak. Jikinta kawai take ji yana narkewa kamar ruwa. Sunan da ta ji ya ambata ne ya fara amsa amo mai sauti a kunyarta. Lokaci guda numfashinta ya tsaya cak.
Ta sankare a wajen. Ta jima a wannan yanayin kafin ta ja wani numfashi mai tauri. Ƙirjinta ne ta ji ya mata nauyi har zuwa lokacin idonta yana kansa, shi ko sai faman murmushin yaƙe yake don ya lura ta razana. Malik bin Yazid, ta faɗi haka a zuciyarta. Ta gane sunan sosai, ta tuno da sunan, sunan da ko faɗinsa aka yi dole ka shiga tashin hankali saboda irin tashin hankalin da ke tattare da shi. Ba za ta manta da wannan sunan ba. Ta jima da haddace shi, ta gane rikakken ɗan ta'adda ne wadda ake nema ruwa a jallo, mutumin da ya addabi al'umma, mutumin da ya kasance masifa da bala'i a rayuwar al'umma, ya hana su kwanciyar hankali da nutsuwa, yana farautar rayuwarsu, yana yi wa mutane tafiyar ruwa da rayuwa yadda ta kamata, mutumin da ya haifar da bala'i da rashin kwanciyar hankali ga zuciyoyi masu yawa, mutumin da ya haifar da ciwo mai girman gaske a zuciyoyi masu yawa, shine Allah ya haɗa ta da shi. Ita ce yau a tare da shi, rayuwarta ce ta juye zuwa duniyarsa. Ita kuwa wata irin mummunan ƙaddara ce ta faɗo rayuwarta? Ita kuwa wani irin bala'i ne ya faɗo mata rayuwarta a daidai wannan lokacin? Bata san me za ta ce ba, bata san ya za ta ce da wannan ƙaddara ba. Ta sani rayuwarta ta ƙare, komai nata ya sauya zuwa tashin hankali da bala'i. Ta sani ta yi bankwana da farin ciki, ta yi bankwana da kwanciyar hankali, ta rabu da iyayenta har abada. Gashi yanzu ita kuma ƙaddararta ta jona ta da wannan bala'in wadda bata san yadda za ta kwatanta shi ba. Gyaɗa kai ta shiga yi, idanuwanta suna nan a waje, wasu hawaye masu zafi na ƙoƙarin yayyaga mata fuskarta. Dubansa take yi na wani irin yanayi mai girman gaske, tana ayyanawa a ranta, wannan mutumin mai rai ɗaya a jikinsa shine ya addabi miliyoyin mutane, ya hana su kwanciyar hankali. Bata san yaya za ta kwatanta wannan al'amari ba. Kar ki yi tunanin sake wata rayuwa, kawai ki sa a ranki cewar kina tare da Malik bin Yazid. Wata zafi ne ta ji a ƙirjinta kafin wani abu mai girman gaske ya zo ya tokare mata ƙirji, inda ta ɗago idanunta tana duban Baba Bizi, wadda tunda aka kawo su duniyar bala'in nan ta lura da shi a durƙushe har zuwa wannan lokaci. Tsoho ne sosai wadda wahala da bala'i suka dakusar da shi wajen ƙara zama tsoho da ƙarfi da yaji. Fuskarsa kaɗai ta kalla ta gane bala'in da yake ciki. Idanuwansa suna ƙasa, ya kasa ko motsin kirki baya yi. Wani irin tausayinsa ne ta ji ya tsargu mata. Da sauri ta kau da kai kafin ta dubi Malik, wadda har yanzu yana can har wannan lokacin yana rankwafe a gabanta. Kallo sosai ta yi masa, lokaci guda ta ji zuciyarta ta ƙeƙashe da duk wani tashin hankalin da take ji. Komai ya tsaya mata na tsoron nan tsoro. Kallonsa sosai da sosai ta yi kafin ta kau da kai tana jan tsaki a can ƙasan makoshinta. Wani wawan mari da ya san ya sake mata ne ya saka ta sakin fitsari da ganin taurari da ta ji ya gilma a kuncinta na lokaci guda. Ta baje a ƙasa game da kurma uban ihu. Miƙewa ya, zuciyar shi na tuƙuƙi da baƙin ciki da zafi. Bindiga ya ɗago ya ciro daga ƙugunsa, ƙarama ne. Daidai lokacin da ya saita ta, idanuwansa na bayyanar da tashin hankali mai girman gaske. Rintse ido ta tana jiran saukan alburushi, domin ta gama sadaukarwa, ba za ta sake ko minti ɗaya a duniyan nan ba. Tun tana jiran tafiyar numfashinta da sauri-sauri, gabanta na wani irin bugu mai girman gaske. A hankali ta fara kiran sunan Allah kan ta ja numfashi mai girma. Ta buɗe idanuwanta, a tsaye ta hango shi har yanzu bindigar na setinta, amma bai harba ba. Mamaki ne ya cika mata zuciya ganin yanayin da yake ciki. Baki ɗaya idanuwansa na kanta, ga bindiga a hannunsa amma ya kasa harbawa. Ƙuru ta masa da idanu tana mai sake ajiyar zuciya, sunayen Allah a labbanta. Bata san ma me za ta yi ba. Komai take ji ya zamo mata al'ajabi da mamaki a gare ta. Bata ankara ba kawai ta ga ya cafko hannunta ya miƙar da ita. Wani irin yanayi na mazantaka ya shiga zanta ciki cikin hanzari kamar zai kifa ta da ƙasa. Ita kuwa baki ta sake tana kallon ikon Allah. Lokaci guda fargaba da razana da tsoro suka fara tsalle a zuciyarta har zuwa lokacin da suka isa wajen da Baba Biji yake a yashe. Idanuwa ya ɗago cikin galabaitaccen yanayi ya dube ta, ita ma shi take duba cikin wani yanayi mai na tsanani sadakarwa sosai. Suke kallon juna cikin yanayi na tashin hankali mai girman gaske. Tana kallon shi yana kallon ta har zuwa lokacin da ta ji Malik ya fisge ta zuwa cikin tamfol ɗin da yake nasa ne, ya cille da ita a ciki. Babu komai a ciki sai.
Hargitse tarkace wadda sam ba su da kyan gani, bindigogi ne da alburusai. A gefe guda kuma wata ‘'yar ƙanƙanuwar shimfiɗa ce mai ɗauke da komatsai. Da sauri ta ɗago kai ta maida dubanta gare shi, ta ci gaba da buga, gabanta na ci gaba da bugawa, tana dubansa shi ma ina yake duba kafin ya ajiye ta, ya maida kallonsa ga shimfiɗarsa. Za ki kasance da ni kamar yadda na sanar da ke, ki shirya zama da ni, ki saka a ranki kina tare da Malik bin Yazid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abunda zuciyanta ke faɗi kenan. Cikin kyarma da tsoro lokaci guda ta fara matse jikinta waje ɗaya. Duba da suturan da ke jikinta ne, ta ƙi yadda a hakan, ta ƙi yarda ne kawai aka kekketa mata, inda ana hango wasu shashin jikinta. Wasu shashi na jikinta sun bayyana a fili. Rintsa ido ta yi, hawaye ne suka sake ɓallo mata. Ta sani rayuwarta ta ƙare, shikenan duniyarta ta gama ƙarewa da tashin hankali wadda bata san ran fita daga cikinsa ba. A hankali ya fara takowa kusa da ita, gabanta na tsananta bugu da faɗuwa, jikinta sai kirma yake. Lokaci guda numfashinta ya fara sama da ƙasa, lokaci guda ta sa razananniyar ƙara. Cikin firgici da tashin hankali ta ji komai ya tsaya mata tak, duniyar na juyawa, bata san abin da ke faruwa da idanuwanta ba, wai abin da ke faruwa da ita ba. Idanuwanta dai na kansa har zuwa lokacin da ya iso gare ta, ya rankwafa yana mai kamo hannunta duka biyu, yana mai miƙar da ita. A hankali idanuwanta suka shiga rufewa kafin ta ji jikinta na narkewa, lokaci guda ta watse a ƙasa. To alhamdulillah, muna dai cikin kashi na 24, babi na 32. A ci gaba da labarin namu mai taken Uku Bala'i, wadda ya samu rubutowa daga Kamal Mina, yayin da ɗan Hamza na karanto muku shi. Babi na 32. Zuciyarta ne ta jiya mata nauyi da wani abu mai girman gaske, komai ta ji ya zamo kamar tarihi, gani take kamar ba a gaske ba. Ta kwashe wannan shekaru ba ta rayuwarta kenan na baya, wai ita ce a yau ta gama makaranta, wai ita ce a yau ake bikin kammala makarantarsu a matakin sakandare. Gani take komai kamar ba da gaskiya ba, gani take yi tamkar mafarki take yi wadda kowane lokaci za ta iya farkawa. A hankali ta kai yatsun hannunta izuwa na dama izuwa bakinta, ta ce za kamar za ta cire su daga jikinta. Komai tana jin yana tabbatuwa, komai tana jin yana gaskatuwa, komai tana jin yana zamo zahiri ba baɗini ba. Rintsa ido tai tana mai buɗewa, inda ta fara yawatawa da idanuwanta zuwa harabar makarantar da ɗalibai suke nan birjik, kowa na murna da farin ciki, fuskokinsu ɗauke da tsananin farin ciki mara misaltuwa. Ya Allah, abinda ta furta kenan cikin yanayi mai girman gaske. Zuciyarta ne ta ji tana ƙara buɗuwa sosai, wadda ke haifar mata da wani lamari mai girman gaske. Kunyarta kuwa ji take ji ta fara shawagi da ita a cikin wata irin duniya na farin ciki, inda take jin duk wata gaba ta jikinta tana amsan saƙon da zuciya da ruhi suke miƙo musu na farin cikin da take ciki a yau ɗin nan. Wayyo Allah na Mariya, baki ɗaya na gaji wallahi. Muryar Basira ce ta daki dodon kunnuwanta. Da sauri ta ɗago kai tana dubanta, tana mai sakin yaƙe game da gyaɗa mata kai. Ƙuru Basira ta yi mata da idanu kamar mai son gano wani abu na daban. A hankali ta fara janye hannayenta daga kafaɗun Mariya, idanuwanta na ƙara zarowa waje da yanayi na damuwa da ɓacin rai. Me haka Mariya? Mai fuskar ki ke ƙoƙarin nuna min ne? Ba dai za ki ce min ba kya farin ciki da wannan rana ba? Ya Allah. Ta ƙarishe tana mai dafe kanta da take ji yana sara mata. Wani irin yanayi mai girman gaske na tashin hankali take ciki. Ta rintsa idonta kan ta buɗe su akan Mariya da ta yi shiru, idonta na wani yanayi na damuwa. Ban san me zan ce miki ba Mariya, shekaru fa tafiya suke ƙara yi kamar gudun ruwa a kogi. Ya kamata a ce a wannan shekaru da kika shafe kin canza komai a duniyar ki. Ki duba fa ki gani, kin canza tsarin ki, kin canza tsarin ki, ya kamata ya canza. Ke kanki kin san komai game da ke ya sauya, sai dai abu ɗaya. Shiru ta haɗi da jan numfashin da ke ɗauke da damuwa mai girman gaske, ta kau da kai haɗi da barin kallon Mariya, ta juya kan ɗalibai da suke ta fara'a da farin ciki. Zuciyarki Mariya ta ƙi sauyawa, komai ya ƙi canzawa a cikinta. Ki yi duba da yanayin da kike ciki, ki baiwa rayuwarki damar kawo miki farin ciki a filin duniyarki. Ban san me yasa ba, ban san me yasa kika ƙi ba. Sake kusantowa ta yi gare ta haɗi da dafa kafaɗar ta. Ki tuna mana, kina tunanin rayuwa za ta yiwu a haka? Kina tunanin wannan tsarin da kika ɗauko wa kanki zai haifar miki da ɗa mai ido kuwa a rayuwarki? Ina, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ya kamata a ce kin sauya Mariya, ki sauya rayuwarki. Ta ƙarishe cikin murya mai amo da sauti, inda ta riƙe kafaɗunta tana girgiza ta har sai da mayafin wai mafi yawan ɗalibai suka dube su. Rintsa ido Mariya ta yi tana mai toshe kunnuwanta da hannu biyu. Lokaci guda idonta suka kaɗa suka yi jajir, jikinta ya fara rawa kamar wadda ruwa ya yi wa ɗan banzan duka. A hankali take duban Basira da idanunta suka kaɗa, bakinta na faman rawa kan ta ciji leɓɓanta. Jira kawai take ji yadda zuciyarta take ciki take ƙara matsewa waje guda da girman damuwan da take ciki. Ban san yadda zan yi ba Basira, komai da komai na duniyar nan gabaki ɗaya ta canza. Ban san haka ba, ban san haka take ba, da ban shigo cikinta ba, da na roƙi Allah ya bar ni a wata duniyar ba wannan ba. Zuciyata ta gaji Basira, zuciyata tana mini zafi, ban san meye maganinta ba. A kullum komai ƙara rikice mini yake yi. Ta ƙarshe yayin da wasu hawaye suke ƙara zubowa daga fuskanta kafin ta sa hannayenta ta ɗauke su. Mu tafi gida Basira, Mariya ce ta faɗi haka tana mai shigar da hannun Basira cikin nata haɗi da janta dan kar mata mata gardama. A haka ta bi ta kamar raƙumi da akala, kawai binta take yi da idanu cikin wani irin yanayi, zuciyarta na faman dokawa tana mamaki na lamarin Mariya. Bata san inda rayuwar Mariya ta dosa ba, sai dai koma menene ya fita daban a rayuwarta. Tana matuƙar tausaya mata, musamman yadda ƙuruciyarta ta kasance cikin tashin hankali wadda ta rasa gane inda ya dosa a filin duniyar nan. Ba mu yi sallama da kowa ba Mariya, hakan fa bai kyautu ba. Basira sai ta yi magana cikin rashin abin yi tana faman jan numfashi. Ta tsaya daga tafiyar da take kafin ta juyo ta dubi Basira inda ta fuskance ta. Suka fuskanci juna, idanuwansu na yawatawa a tsakanin su. Gyaɗa kai kawai Mariya ta yi kafin ta sake kallon filin makarantar da yadda ɗalibai suke kai komo cikin tsananin farin ciki. Babu abin da ya saura da za mu tsaya mu ma kai kawo a kansa. Ba zan iya ci gaba da zama a nan ba ne, na fi buƙatar na je gida. Kallon ta kawai ta da yanayin da take ciki da yanayin da take magana sam ba wani abu ne na a zo a gani ba. Murmushi ta sakar mata na ƙarfafa gwiwa domin ba ta so ta karyar wa Mariya zuciya. Shikenan na ji, mu je gida, amma da kin bari Daɗi ya turo a ɗauke mu ai ko. Ta faɗi haka tana mai zuge jakarta domin ɗauko wayarta. Da sauri Mariya ta tare ta, ki bar shi dan Allah, ba sai kin kira ba, kawai mu tafi domin a hanya za mu rabu. Gida zan wuce daga nan. Zaro ido ta yi kaɗan cike da mamaki. Ba za ki je gidanmu ba kenan? Kawai dai zan zo, amma yanzu na fi buƙatar na je gida, ba na tare da nutsuwata a filin rayuwata. Gyaɗa kai Basira ta yi kamar wata ƙadangarwa. A hankali ta fara taka ƙafafuwanta tana ƙarisawa bakin titin da ke kusa da gate ɗin makarantarsu. Ba ta son ta matsa wa Mariya a rayuwarta kwata-kwata, ba ta so ta fiye yi mata magana akan abin da ta san babu ranar ƙarewarsa. Komai gani take a filin duniyar Mariya sai ƙara rikicewa yake. Tana jin tausayinta a zuciyarta da ruhinta. Ita karan kanta tana jin rashin daɗi a rayuwarta. Babu macen da ta ɗauko a matsayin ‘yar uwa ko kuma ƙawa kamar yadda Mariya take a gare ta. Tana jin wani shashi na zuciya da gangar jikinta na sauyawa da duk wata damuwa ta Mariya. Nisawa ta yi kafin ta ɗaga hannunta tana mai tsaye da keke napep. Bayan ya tsaya ne ta kira Mariya da take gefe guda ko za su hau domin wucewa. A cikin keke napep ɗin ma babu wanda ya magana, kamar mutuwa ta gifta a tsakaninsu. ‘Yan mintuna ƙalilan suka iso layin su Basira. A nan ta sauka ta biya mai keke napep kuɗinsa da na Mariya da zai kai ta gidansu. Mariya, sai na zo, ki gaida su Umma. Gyaɗa mata kai tai tana mai sakin murmushin yaƙe. Mai keke napep ya ɗauki hanya don isar da Mariya gida. A ɗaya ɓangare na labarin namu ko kafin na rufe wannan babi, a hankali take takawa, ko ina na sassan jikinta motsi yake. Sanye take da doguwar riga mai kalar baƙi da fari, mayafin da ta yafa ma kalar ja ne. Fuskanta nan sauƙaƙƙiyar kwalliya ta yi, leɓɓanta kuwa sun sha jambaki a dalilin jambaki ja da ta shafa mai turuwa. To tun daga ƙofar gida take kallonsa da wani irin yanayi mai girman gaske da take faman sakin murmushi mai ƙayatarwa. A haka ta iso gare shi, jingine yake a jikin motarsa, ya harɗe hannunsa a ƙirji, idanuwansa ƙur a kanta kamar ya ga sabuwar halitta a filin rayuwar duniyarsa, inda gabansa ne yake wani irin dokawa. Lokaci guda ya rintsa idonsa cikin tsananin tashin hankali mai girman gaske, fara buɗe su yana sauƙewa kanta. A daidai lokacin da ta iso gare shi da takunta na jan hankali kusa da shi ta tsaya, tana mai sa hannunta guda haɗi da dafa jikin motarsa, ta fuskance shi tana mai kaɗa idanuwanta cikin salon jan hankali. Uzaifa, ban yi tunanin za ka zo ba.
Ta yi magana tana makai hannunta tana ƙara gyara zaman mayafin nan nata, wadda a zahirin gaskiya ba wai ta yi ba ne da sunan gyarawa, a'a, ta yi ne domin ta bayyanar masa da ƙirjinta da suke nan a waje. Hakan ne ya ƙara bayyanar da cikan ƙirjin nan nata masu nata na matashiyar budurwa mai ji da kanta. Murmushi kawai ya yi kafin ya ja numfashi. "Eh wallahi, amma na ce ba." Sai kuma ya shiru yana mai dubanta. Idanuwanta ta kafe shi da su, inda yake hango wani irin yanayi da yake narkar masa da duk wani shashi na jikinsa, wadda bai san abin da ya haɗa shi da Hafsat ba, bai san ma ya aka yi ta shigo filin duniyarsa ba, bai san yaya aka yi har yake tsaye ma suke magana da ita ba. Zuciyarsa ne ta buga a lokacin da ya ga Hafsat a gabansa. Komai da yake kwanyarsa da zuciyarsa canjawa yake a hankali, yake jin duniyarsa na canjawa game da ita. Kai magana mana, Uzaifa. Duka duka a nan zan huta, mu je zuwa littafi na gaba wadda shi ma a tare suke.